Zo ku ce wai an ba 'yan fim shinkafa. Does it even matter? Does it even matter? Is that even a situation that we are going through? Ku kalli mata ɗin, mata su huɗu ko suna ne da aka diga duka da bindiga a gaban kansu, ana duka bindiga ana fasa musu kai. Ina suke yau? Me labarin su? Waye sake magana? Waye sake magana a cikin ku? An sake su, ba sake su ba, waye sake magana? Ku sai bakin ciki, bakin ciki, kyashi. Me shinkafa? Astaghfirullah, Allah na tuba. Muna da ina da access to NSA ne? Nuhu Abdullahi bai sa abin da yake faruwa a Najeriya ba? NSA bai sa abin da yake faruwa ba? Asiwaju bai sa abin da yake faruwa ba? A sauke Asiwaju, in aka sauke shi, ku gaya mu waye zai hau mulkin da zai yi abin da ya kamata? Waye zai? Asiwaju din ba gani muke yi cewa shi da bai da godfather, da ba shi da tsoro, jajirtaccen namiji na bai da tsoro, in ya zama president Najeriya sai a so the bandits sun kare? Ba karuwa suka yi ba? To ku gaya min, in kamar mutum kamar Asiwaju wanda bai da godfather, wanda bai tsoro uban kowa, an hana shi jin daɗin mulkin shi, to ku gaya min waye za a kawo Najeriya da zai ji daɗin mulki? Ku gaya min wa za a kawo. Akwai cabals, cabal ne, cabals ne ko cabals ake cewa, wanda in suna sa abu in baka yi musu ba, na rantsa da girma ba su ba ka ji daɗin mulkin ka ba. Kuma kowa ya san wannan, gwamnati sun sani, because that's what politics is all about. An gaya muku wa'annan bandits a Nigeria ake wannan ɗinsu? Wa'annan bandits ba a Nigeria ake kula da su ba. Canada suna so mu dinga mu'amala da su, USA suna so mu dinga mu'amala da su, UK suna so mu dinga mu'amala da su. Muka ki, muka ce a'a to one of them. One of them zai hana mu jin daɗin ƙasar mu? A'a, shugaban US, America bai faɗa ba, bai faɗa ba, bai turo bom ba. So nawa ne ƙasar jirgin ƙasar America take na jirgin America yake sauka, ko Air Force sun ba su sani ba, zo su ɗauki mutanen da nasu da aka yi kidnapping su koma da sai sun je ƙasa su ce ai sun shigo Nigeria, sun yi kaza, sun gama, sun tafiyar su. And we are here, we are fighting, leaving 6,000 comments, 6,000 comments on somebody because they distribute rice. Ba ku je pejin 'yan siyasa ba, ga su na ministoci, gwamnoni, Air Force mu. Ku je pejin su ba, ku je ku ajiye 10,000 comments, ku ajiye 20,000 comments, sannan za su san cewa you people are serious. You are not serious. Me Mansura Isa za ta iya yi? Ni tun yaushe na ajiye siyasa? Tun yaushe na ajiye siyasa ne? Ni na ruwa nan. Ni ma da na yi wa APC din campaign, mai suka yi min? At the end of the day, ajiye ni suka yi ga baki ɗaya ma. Sun ajiye yan fim ma, yanzu ba sa mata yan fim, mata yan fim suke ba. Siyasa su suke abin su, because yan fim din sun ce in suna so su siyasa, a yadda su yi this at their demand, and they abandoned the artists, celebrities, because they cannot give us the demand. Do you know what we demanded? Tinubu ya sauka, Tinubu ya sauka, ba mu shi ba, baya son musulunci, shi ba dan arewa bane ba. Ɗan arewan da suka hau mulki din, me suka yi? Mu dinga gaya wa junanmu gaskiya. Tinubu ya sauka, muna tunani is a godfather. He doesn't have godfather, ba shi da tsoro da jajirtacce ne, in ya hau mulki zai yi abin da ya dace. Shi ma da kanshi gashi na sun hana shi jin daɗin mulkin shi. To in ya sauka, ku gaya mun, ku fito mu da mutum ɗaya, ku ce ga wanda zai hau mulki din, mu zaɓe shi. Ku fito da mutum ranar zaɓe, ku fito ku zaɓi wanda kuke so. Ranar zaɓe ku fito ku ce wani za mu zaɓa. Akwai wanda ya ɗauki hannunku da ya sa ku dole ya ce sai kun je, in kuka je wajen voting sai kun zaɓi abin da kake yi? Akwai wanda ya sa muku bindiga a kai ya ce dole dole ga wanda za ku zaɓa? Ku ce da an ba ku shinkafa taliya shi yasa mutane suke zaɓe. An baka shinkafa da taliya, ka an saka ci, ka gode wa Allah. In ka je wajen zaɓe, ka zaɓi wanda kake gani ya cancanta. Ku gaya mu wai waye ya cancanta. North is bleeding. North is seriously bleeding. North is bleeding. Nigeria is bleeding. A nan ya aka yi kawai fa 'yan Yahoo aka takurawa a Lagos, aka yi zanga-zangar da ba za a taɓa mantawa da ita ba a history. A nan bandits suke shiga TikTok, social media, Facebook, suna flaunting ɗin kuɗinsu da bindiga da abin rashin mutunci da rashin imani da suke yi wa mutane. Ni yanzu magana nan da nake, na je na faɗi abin da ba daidai ba, gobe sai dan ga DSS a ƙofar gidan sun ce sun ɗauke ni sun tafi da ni. In suka tafi da ni a kuɗin nan, you the same people will come under my social media comment ku dinga cewa Allah shi ƙara, ai iya yi ce, ai iya yin ta ne, waye sa ta? Abin da za ku ce kenan. So nawa ga comment section ɗina, ni ba na deleting. Yanda ko faɗa muka yi da kawa, ko faɗa muka yi da wani, muna tare, na taɓa post ɗin shi a social media ɗina, ba na deleting because of next evidence, because I want to have evidence.
I want to show the world cewa na taɓa mu'amala da wani. Bana deleting ɗin comment, bana deleting ɗin post. Ku yi zagi ku gaji, ba zan yi deleting ba because I want to have evidence. A nan wani irin zagi ba a yi mun ba. No, I don't even want to go into details. I don't even want to go into details. Ku yi focusing akan abin da yake faruwa a Nigeria. Ku yi focusing akan abin da yake faruwa a Arewa. Ku yi focusing, ku daina zuwa social media and the comment section ɗin 'yan fim, na da 'yan fim ne za su taimake ku. Ta yaya 'yan fim za su taimake ku? Stand up, help yourself. Mai power, wani power ne 'yan fim suke da banda influence da suke da shi na suna da ɗaukaka da suke da shi a duniya? Me wani power suke da shi? Me wani position aka ba ɗan fim wanda zai ce za a iya cewa shi kaɗai ya isa? Ku gaya mun. Wanda aka ba SNSA, SSA, waye waye, ko wanda aka ba mene NFA, duk fim ne. Duk position ɗin fim ne. Gwamnati bata ma yadda ma wani ɗan fim ya matso kusa da su ma ta inda ya kamata.